To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa a tattare da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ta yi kwana 16 a hannun 'yan bindiga rana irin ta yau kenan. A yau dai mun zo muku da sabon rahoto a tattare da mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara da muke samu a social media na cewa ta fito. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye muna zo muku da shi a wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan a tattare da lambarin mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. To mai sauraro, ka karkaɗe kunnenka sannan ka gyara zama domin jin cikakken bayani a tattare da lamarin mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. A yau mun ga bidiyo ya fara yawo yana trending akan cewa mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ta dawo gida, inda ake ta murna kuma ana ta shewa a tattare da lamarin. Bayan dogon bincike da muka yi kuma sai muka gano cewa mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara har yanzu tana hannun 'yan bindiga, ba ta dawo gida ba. Bidiyon nan kuma da ake yaɗa shi na cewa mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ta dawo gida ba gaskiya ba ne ba, tsohon bidiyo ne. Tsohon bidiyo ne wanda aka yi tsakanin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara da mahaifiyarsa, mutane suke ɗauko shi a yanzu haka suke amfani da shi, amma kuma ba sabon bidiyo ba ne ba wanda mutane suke cewa mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ta dawo gida. Muna fatan dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana ta cikin ƙoshin lafiya, amma wannan rahoto da suke ta yaɗawa na cewa ta dawo tabbas ba gaskiya ba ne ba. Mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara tana hannun 'yan bindigar, inda ta yi kwana 16 a hannunsu yau kenan. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoton da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa.